Zo da wannan voice ɗin nawa mai taken bugun zuciya. Sidra bishiyan magarya. Abin da ya sa na kira Sidra da bishiyan magarya a wannan voice ɗin nawa mai albarka, wato duk inda ka kalle ta za ka same ta cewa wallahi da shan Allah ne. Kamar yadda Allah ya so shi yake yi, kuma dukkanin abin da za ka duba za ka ga cewa in ba yin Allah ba, ta yaya ruwa ke shiga cikin kwakwa? To yin Allah ne fa still sai ka ga ɗan kuka da ƙoƙo. Amma ka kalli ɗan kuka ka ga ƙoƙon ciki, ka yi la'akari a ce zai fito ne a haka ba wannan ƙoƙon da zai ba shi kariya. Kana tunanin za a more sa? Ban yi tunanin za a mora ba, saboda duk shekarun da zai yi bai nuna ba ko kuma bai riƙa ba. In ka fasa za ka gan shi da mene, da hasken shi tar. To ɗan uwa gare ka ne. Duk lokacin da kake mu'amala da wani abu mai mahimmanci, to adana shi za ka yi, saboda a gaban ne zai maka wani abu na alkhairi. Kuma da ka fito ya za ka gan shi dar. Bugun zuciya ba komai ba ne yake janyo wannan abin ya zo ya faru, ya mana ta'ammali, ya katutu, kawai sai ta inda muka koma muna da gaggawa. Ɗan adam Allah mai gaggawa ya kira shi. Ba mu yarda mu gina don ya fito mu girba ba, a'a. Shi yasa time with that number za ka ga cewa dukkan wasu wanda suke da fikiran iya haɗa platform don su ja mu, sun lura cewa ba abin da muka da shi a kai, kawai sai dai mu a buga a kwashe. To duk ranar da aka buga, zuciyar ce za ta buga. Bugun zuciya yana zuwa ne ga mutane. Kuma ka lura da dukkan abin da ka fi so ko fargaba yake yawan hawanka, me yake faruwa da kai ɗan uwana? Bugun zuciya. To wataƙila zuciyar ta buga akan lokacin da kake tunanin wani abu na alkhairi ka rasa shi. Wataƙila zuciyar ta buga saboda ka hakaito wani abin tsoro. To a cikin biyu ne, ko abin ya auku a gare ka, ko kuma ka sha da ƙyar. Bugun zuciya kuskure ne ga dukkan mutumin da ya mining Sidra ya mallake shi duk ƙanƙantansa, ka je ka ɗora ɗan ba akan bugun zuciya. Ta ina za ka bugi zuciyarka da guduma? Ta gefar da ka cire ma abin da ka yi mining kishi, ta gefen da ka nuna magarya ba ta kai ba ko kuma ka raina ta, ta gefen da ka ƙi sa mata wani madubi wanda zai hakaito dukkan wani ƙuma ko kiyashi wanda yake so ya zo ya lashi zumar wajarka. To ɗan uwa, waɗannan mutanen da ka gansu Yahudawan nan, wallahi shazumamu ne, duk inda suka ji da siga nan suke nufa. To amma me ya kamata ka yi? Sai ka natsu, saboda ka guje ma mai bugun zuciya. Ba lallashi ba ne ake so a isar maka da saƙon wani abu. Ba wai ana baka shawara ba ne Tunatar da kai ake yi saboda ka manta. To wajibinka ne ka yi kishin addininka, dolenka ne. Ba a taɓa ƙirƙiran wani coins a duran cryptocurrency da ya zo da siffa na addininka ba, wanda ya cire maka wata shubuha ko ruɗani a game da mining ɗin da kake, wanda zai tafiyar da kai akan philosophical system na Islamic law, sai wanne? Sai magarya. To ɗan uwa, sai ka ɗauki magaryarka, sai ka ba mayaudari, ka karɓi kayan yaudara a tattare da shi. Kar ka sake ka zama wake ɗaya ka ɓata gari. Kar ka yi haka. Mutumin da ya ɗauki yaudara ba a bakin komai ba, wanda shi hanyar samun kuɗin shi ne, yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwanka, yi manipulating ɗinka, yi manipulating ɗin zuciyarka, yi manipulating ɗin different aspect naka, kuma shi ne kake tunani zai zo ka ɗauki abin da riƙe shi ma kishin addinin ka za ka nuna. Yes, saboda shi kaɗai ne ya bayyana wanda muka ga daga inda ya zo. Yes, riƙe kayanka. Maganan ko in kana da kuɗi, ka yi ƙwadago ko ka yi diga, ka siya ka aji, amma ka ɗauki ko ɗinka ka je ka tura, malam, kaman ka je ka tura buhun gero ne a gidan tururuwa. Daman fita take ta nema aiko, to ka kawo da kanka. Wayau mata san naƙi. Ta haka ne za mu saƙa darajan abin da yake hannunmu, ta haka ne za mu saƙa kishin abin da yake gare mu. Ta ina? Ta inda za mu yi ƙoƙari ni da kai. Sidar magaryar mu tamu ce, za ta yi mana magunguna kala-kala waɗanda me ko ɗin ba zai iso gare ka lokacin da wannan magaryar za ta ma magani. Ita tushiyar magarya, shaidanu ba sa zuwa kusa da ita. Ɗaya, ita tushiyar magarya ganyenta kawai ana ɗiba a haɗa da habbatus sauda da sauransu saboda a yi hayaƙi kuma a yi wanka, ba don komai ba saboda a samu natsuwar hankali. Ita tushiyar magarya mata na ɗibanta su dafa, su samu kanumfari su sa a ciki, kuma ya kasance su zauna a ruwan, ba don komai ba saboda yana da maganin infection. Ita tushiyar magarya ana tsinko ta kawai a rataye ta a gida saboda mene? Shaidanu ba sa son duk inda za a ganta ta zo. Tushiyar magarya tushiya ce mai 'ya'yan gaske, kuma dukan abin da yake jikinta alkhairi ne. Dan uwa, kaman kai ne ka haɗa kuɗin bashin banki da kuɗinka na halak malak. So kamata yayi ka kiyaye. Bari ka ji manipulating waɗannan mutanen waɗanda suka zo suka zauna su biyu, suka yi tunanin cewa tsakanin Pi da Core, sorry, tsakanin Core da sorry, Ethereum sun samu matsala ne akan ba su da kaza, wancan bai da kaza. Sai suka tsaya suka ce to su forming wani coin guda ɗaya wanda zai zo da wannan gyaran. Sai ya zo maka da scalability, ya zo maka da mene? Security, ya zo maka da mene? Decentralized ko kuma shi proof of work ne and proof of stake, duka mun yarda, duk ya haɗa, kuma yana da potential mai ƙwari. Haka ne da suka tashi sai suka ba mu, kuma suka lasa mana zuma a baki, kuma muka saki jiki. Ashe zuman nan za ta zama mene? Maɗaci. Har yanzu zukatan wasu yana nan yana dukan ɗaci, Saboda bugun zuciyar da suka samu a ranar farko. Duk wannan yaudaran bai ishe ka ba. Iya kawai coin ɗin da iya kuɗin da ake ɗiba da kuɗin da ake samu a kan ku shi kaɗai, da za su bar shi, ya kamata a ce ya haura dala 5 zuwa 6 ko ya kai dala 7 yanda ake siyan Core a exchange. Amma da kun siya kun siya sai su zare, da kun siya kun siya sai su zare. Suna da mene? Target. To kai ma ya kasance kana da target mana, dan uwana. Ko zai bada abin da zai bayar, wannan ko shakka babu. Amma akan Sidra kamata ya yi ka nuna wannan nawa ne, ba na wani bane ko. To abin da ya kamata mu yi kenan akan Sidra. Kada mu je mu ɗauko gudumar da za ta duki zuciyarmu, mu dinga tunanin daman sani. Kar ka aikata hakan. Duk haɗaman kura, wallahi kataran gwiwan giwa sai dai ta ci anan ta bar shi anan, amma ta ja shi ta tau da shi, ina ga zai mata wahalan sha'ani. Amma fa ka gane, masu iya magana suka ce da kura ta gatsi kunnen jaki, da daga nesa kallon shi take ai ƙashi ne, da ta taba sai ta ce aikin banza, ashe ma duk nama ne. To wallahi mutanen nan haka za su zo daga nesa suna muna ba su tsoro, amma da su zo jikinmu sai su gane gabaki ɗaya lusarai ne akan harkan. Mun ƙi wayo, mun ƙi hankali. Daga wannan lokacin za su ɗora maka ɗan ba akan me? Bugun zuciya. Kar ka yadda ka yi tafiya irin ta mene, irin ta tumaki. Kamata ka yi ka zama dila wajen shan ruwa a bakin kogi. Masana sun ce bindin shi yake tsumawa yana kallon dukkan wanda zai iso ta kowane irin kusurwa. In bindin ya jiku sai ya koma can inda ba kowa, sai ya tsotse, sai ya dawo. A duk cikin siffa ne fa na mene? Na wayo. To dan adam, Allah ya haɗa maka duk wannan abin da ya fa kamata mene ka fi su. Su dabbobi ne, amma sai wani ɗan adam ɗin ya zo yake da fikirar manipulating, sai ya zira maka wani abu a kwakwalwa. To har yanzu wannan manipulating ɗin ne yake mana yawo a cikin kwakwalenmu. Muke tunani bari mu yi kaza, bari mu ɗaga Sidra Magaryar Alkhairi maseko. To ba wai za ka sake reshe ne baka kama ganye, a'a, ba reshe za ka saka baka kama ganye. Jifan gafiyan kwai da za ka yi, sakin na hannu, kamun na waje. Ko dan abin da yake faruwa a Gaza, ya kamata mu kishin Sidra Magarya wallahi. Ko dan abin da Yahudawan nan suka mana a space ɗin nan na crypto da suke manipulating ɗinmu, suna da market movers, suna da investors, suna da wace tsiya ce, all this kind of aspect of what? Business capitalist. But Sidra forbid all those things. No pre-selling. Me ya kamata ka yi? All you need to do, invest. So ka investing. Mun je mun yi kwadago, dan kuɗin da muka samu za mu tara, za mu aji, sai mu samu ko sai mu siya. Amma kada kai swapping ɗin Sidranka saboda ko. Mun sani a rayuwa tana kasancewa daidan wani, karkataccen wani ko gaskiya ne. Amma dukan mutumin kuma da yake kallon shawarar wani guba ce, to ana rubuta mai ranar mutuwa. Wannan ko shakka babu. Yan uwana pioneers, Sidraians masu ɗimbin albarka, Lokaci yayi da za mu shiga taitayin. Lokacin yayi. Lokaci yayi da za mu kalli abarbaɗan da za su zo mana da alkhairi. Lokaci yayi da za mu yi amfani da matankaɗi mu bakace dukkanin wani sharrinsu. Wato harkar nan namu na crypto a space na mining ba komai yake buƙata ba sai me? Hankalinka. Ba komai yake buƙata ba lokacinka. Ba komai yake buƙata ba natsuwarka. To abin da ya kamata ka yi, lokacinka shine alƙalinka. Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, ba mutanen da ake musu ɗiban gyaɗa a manipulating ɗinsu based on cryptocurrency irin mutanen yankin. Saboda shiga kawai yake yi da gudu, kamar an buɗe ma kurma ƙofar ɗakin amarya. Abokanan suna ka tsaya mu shiga da kai, ci musu yake a ni na iso. To kawai shiga muke da gudu, ba ma ji ba ma gani. So kamata ya yi mu natsu yanzu, mu dawo da hankalinmu guri ɗaya, mu gane cewa an sha mu basalla. To amma suna nan sun sa ƙarfensu a wuta. They are slow, just waiting for what? For the fools people. So please, let's decide it and make ourselves not to be fools again. A fool at 40 is a fool forever, cool? So we decided not to be 40. Let's control our heart. Let's control our desire. Let's control our aims and objectives. Let's watch over the situations first and strike to a good location. Wannan shine. Sidarians, magarya tana tsara maka wani abin al'ajabi a ɓoye ne, amma in ta fito fili za mu gani. Kuma na gaya mana cewa ba abin da ya fi dacewa da mu yi musu illa addu'a. Mu dage, mu dage. Mai ido ɗaya ya fi ka nisan kallo. Ban san ko ka fahimci zancen ba, maganan da nauyi. A haƙuri za ku yi, Hausan koyanta na yi. Allah dai ya datar da mu. Abu na biyu, scammers sun faso kai kuma sun yaɗa birgi. Burinsu su kama kifi, to amma su gama birgi-birginsu. Duk lokacin da suka yafo sai ka zama marmara, dutsen tsakiyar ruwa. Sai dai su shiga su cire kallon, in ba haka ba to za su yi asaran shi. Ka san me za ka yi? Na ƙi wayan. Duk wani abu da zai fito maka daga yanzu a ce maka zo gashi, ka ce na hannuna ma ban cinye ba. Ka ji ɗaya? Za ka ga saƙonni a wayoyin mutane suna yawan shiga yanzu. Ka ji biyu? Za ka ga wayoyin mutane suna operating da kansu. Ka ji uku? To Za ka ga yanzu ana shigowa a yi hacking ɗin wayanka ta tsaya cak, sai an gama kwashe maka kuɗi sai ta dawo. Ka ji biya. To me ya kamata ka yi? Sai ka daina zama akan kujeran makaho. Da in ya zo fa ya san inda ya aje kujeran shi, ba tambaya yake yi wane nan ba. Ji za ka ya rikito kanka. Dan uwana, natsuwarka tana da matuƙar muhimmanci a wannan gefen. Sannan kishinka yana da matuƙar tasiri a wannan gefen. Sannan haƙurinka daman shine linzaminka. Ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu, sai mu kiyaye. Ƙwarai, sai mu kiyaye. Ba komai bane zai samu mu kiyaye saboda mu guji bugun mai zuciya. So 'yan uwana pioneers, Darians, Kryptonians, Allah ya saka mu Ahmad Lawal Oga. Na ji wani voice ɗin shi na is the right advice to each and every one of an intelligent person. Wato na faɗi wata magana kwanaki nake cewa ba sai ka je makaranta ba kake zama more intelligent. No. No, ba haka ba ne. But amma menene ya kamata ka zama intelligent? Sai ya kasance kana da abarbaɗai guda uku. You need to be what? Disciplined. You need to be loyal in life. And at the end of the day, you need to be what? Have honesty and integrity. In kai comply to all these kind of three steps in life, definitely you are not going to lose. Ba za ka yi losing ba. You are loyal. Loyalty means that in the sense da za ka gaida dukkan mutumin da ya kasance ka gan shi, girmama dukkan mutumin da baka gani ba. Ba lallai sai na yi mu'amala da kai zan nuna maka mahimmancinka a gare ni ba. Loyalty. Number two, when you have discipline, tarbiyya, my brother, is you have gone far. Kana da degree. Because when you are disciplined, you discipline yourself from different angles. You discipline yourself, you discipline your heart, and you discipline your what? Your movement. Others people za su kalle ka su ce yaron can yana da tarbiyya, ko da baka da ilimi. Da haƙurinka da gaskiyarka. Duk lokacin da aka baka amana, mai da ita kamar yadda ta zo gare ka. Shine hukuncin da zai sa arzikinka ya matso gare ka. Amma bugun zuciya yana tashi zuwa maka ne lokacin da aka baka amana, aka yarda da kai, duka ka ci. Wanda yake da haƙuri ya iya yafe maka, wanda bai da shi ya ɗauki mataki. A wannan ranar me yake faruwa da kai? Bugun zuciya. Allah sarki, kai cona, duk yadda da wane ya man yanzu na lalata ta, yanzu ya zan yi? Wane kamawa, amma waɗannan su wane sun kai mutum 100 wanda za su yanke alaƙa da kai. Saboda ka yi nuna mene? Son zuciya, sai ta bugi zuciyar, sai kai asara kwancacciya. Dan uwana pioneer mai ɗimbin albarka, ka jefa tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. To ɗayan biyu ne. In tsuntsayen sun kai uku ko huɗu, a cikin biyu za a yi ɗaya. In ka samu guda nawa zai faɗo? Guda ɗaya. To ina sauran suka yi? Ƙaran jifan ne ya sa suka gudu, saboda abin da ka hara bai cin musu ba. So 'yan uwana pioneers masu ɗimbin albarka, Sidarians, yana da kyau mu natsar da kanmu sannan mu faɗa ma mutanenmu gaskiya. Shi yasa nake cewa kal Kar ka siyar da Pi ɗinka. Oga Ahmad Lawal ya fito da abin ne ƙwaru-ƙwaru. Ni na zo sai in ce, ɗan uwana, yi haƙuri. Ko a voice ɗina mai taken haƙurinka, ko a voice ɗina mai taken silke, dukkan waɗannan maganganun sun bayyano. Amma me? Sai wani dattijo ne ya kira ni ya ce, "Malam Abubakar Sadiq, wannan maganganun naka sai mai hankali. Ka ce kaza, ka ce kaza." Na ce, "Baba, ƙwarai da gaske. So amma me yasa ka ce kaza?" Na ce, "Baba, natsuwa za ka yi kai ma." Da ƙarshe kira ne ce wallahi ya fahimta. Gashi shekaru sun ja musu da na ga tafiya da mutane, amma sun ce duk inda matashi yake a arewa, so wannan abin ya kamace shi ya yi kuma ya aikata sa. Ya kasance yana da kishin al'ummar shi, ya kasance yana tausaya ma maƙotansa, ya kasance yana neman janyo hankalin wanda zai fanɗare, ya zama mutumin kirki. Wato abu biyu yana naso kuma gudu yake yi kamar wutar daji: shimfiɗa alkhairi da shimfiɗa sharri. Akwai abin da bayi da tausayi, shine tarihi. Ko ka mutu sai an faɗa abin da ka yi. Yau mahaifinka ya kasance mutumin kirki ne, kana alfahari da sunan gidanku. To kai wa zai alfahari da sunanka in ka gina gidan naka? ‘Ya'yanka? To me ka ban musu na su alfahari da sunanka? Kamar yadda aka yi alfahari da sunan kakanninsu, haka ya kamata su ma jikokinka su yi alfahari da sunan kakansu. Mu gaya ma junanmu gaskiya, mu daina siyarwa. Ko ka yi aiki ko ka yi karatun gwamnati, ba lallai ba ne gwamnati ta baka aiki. Bugun zuciya take sa maka, a hana ka sukuni, ka dinga bin layi, kai ne handout, kai ne CE, kai ne ka yi carry over sai ka biya, kai ne shiga lectures, ka je lecture ma lecturer ya ce, "Get out of my class." Kai ne kaza, kai ne kaza. You suffer all those sufferings, and at the end of the day, the job vacants an opportunity for you to earn a job. Nigeria is not even ready for you, my brother. Me ya kamata ka yi? Sai ka natsu, sai ka kiyaye mai bugun zuciya. Za a artificial intelligence, ko in ce ma an ƙere su a Stanford University ko Cambridge ne wanda take UK, sun yi presenting AI, Professor AI wanda zai dinga yin lecture a aji ba tare da yana jin yunwa ko fitsari. So kai la'akari, an fara replacing ɗin malamai. To in baka je kan digital system na era ɗin nan da ake ciki ba, to za a zo lokacin da sai ka ɗora hannu a kai kai kuka saboda me? Bugun zuciya. Yan uwana Sidarians, pioneers, natsuwa za ka yi ka gane cewa the government of the Federal Republic of Nigeria are not even ready for you. Ka san dalili? Saboda me? Economic of the country is not circulating within the what? Within the masses. Who are the masses? The indigent, the citizens of our dear nation. Ta inda abin zai fara baka mamaki, ka kalli ta inda aka ɗauki Airtel, Nitel, aka yi rugurugu da shi saboda a ba MTN kafa, kuma ba a ƙasar su take ba. Suna amfani da kuɗin suna building ƙasar su. Kai kana nan kana neman na data. So we need to learn. Dalili a nan shine Yau da a ce ya kasance an raya MTEL, kana tunanin irin kuɗin da ake samu a communication and information technology ba zai iya infrastructure Nigeria and other gurare ba? Saboda me? Shugabanninka sun zuba hannun jalinsu a ciki, shi sa suka karya na ƙasar, saboda ba me ba kishi. Dukan wanda ya taso abin yana damun shi, me yake samu da shi? Bugun zuciya. Sayan wana Sidarians, pioneers, abarbaɗai mabambanta suna faruwa sosai ƙwarai da gaske. But me yasa muke cikin wannan space din all the time? Because we learn from each other. Muna koya daga junanmu ne. Haka arzikinmu ya tashi zuwa. Sai aka ce collectively contribution of people. Haɗuwar kawunan mutane da gudunmuwan da suke badawa a mene? A building ɗin chain na Sidra by mining, a building ɗin chain na Pi by mining. So in ya kasance an karɓi waɗannan abarbaɗan daga gare ka, kuma gwamnati bata shirya baka aiki ba. Ka kalli Julius Berger a Japan, ita ce ta 40 ko ta 20 abinda ake iya ba su gyaran kwata. Duk contract ɗinsu suna ba ma 'yan ƙasan ne su yi, saboda sun san economic ɗin is going to circulate within the what? The people of that same community. To amma me? Where are we? Ana ba su kwangilan. Ba wani babban kamfani guda ɗaya na construction company wanda za ka same shi wanda ya kai wanne ne? Ka gaya mun wani. So the only thing a barbaɗan da ya kamata mu zo mu kalla da idan basira, mu janyo hankalinmu, mu gani, mu ƙara gyarawa. Kamfani ɗaya ne a arewacin Najeriya wanda yake construction company, shine Ɗantata and Sawoe. Don Allah ya ba da kwangilan yake har gwamnan jihar Kaduna ya gama. Ban yi tunani akwai wani guri da aka ba Ɗantata and Sawoe, amma an ba CCGC, China Civic Engineering Commission. Sayan wana pioneers masu albarka, kamfanonin ba ma bayan ƙasan mu contracts ɗin su yi because mun raina mai sanin su. Sai na za a samu contribution na economic circulation? Babu. Ka bi one after the other ka gani menene ka sani ɗan ƙasa ya ƙirƙira wanda aka yi valuing, aka yi reason, aka ba shi dama. Because we don't believe in ourselves. So yan wana pioneers, Sidarians masu ɗimbin albarka, yana da kyau mu shiga taitayin mu, mu gane cewa wallahi space ɗin nan da mafi yawancin mutanenmu muka shigo, wallahi in muka yi haƙuri muka riƙe, ba sai ka tambayi gwamnati ka gama makaranta ba. Don't bother about you. So ina roƙon Allah Ta'ala ya buɗe ƙwaƙwalenmu mu fahimci abarbaɗan nan masu alkhairi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.